Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni inda muke karanto muku littafinmu mai suna Zinariya, wanda Maman Faruk ta rubuta. Ɗaukar wayarta da ke ƙara ta yi tare da rungume Mufid tana faɗin, "Mufid ɗina, yi barci, yi barci, dare ya yi saboda gobe ya tashi da wuri ko?" Gyaɗa mata kai ya yi yana murmushi tare da kwantar da kanshi saman kafaɗarta. "Barka da dare, gwaggona." Shiru ta yi tana sauraron jawabin da gwaggon nata ke koro mata na akan ɗaurin auren da za a yi gobe. Take ta ji jikinta ya yi sanyi. Har gwaggo ta gama jawabin bata ce mata komai ba. "Hamida, kin yi shiru. Ina ta magana baki ce min komai ba." Murmushin da bai kai zuci ba na yi tare da faɗin, "Me zan ce, gwaggo? Ko na faɗi magana ke da Daɗin Mufid ba kula kuke yi ba. Kowa abin da zuciyar shi ya raya masa da shi yake amfani. Auren nan naƙi. Ya nace, ke ma kin amince masa, ba shi kenan ba. Allah ya tabbatar da alheri, shine abin da zan iya cewa." Gwaggo ta ce, "Allah ya miki albarka, Hamida. Insha Allah za ki ji daɗin wannan lamarin. Ubangiji ya dubi maraicinki ya sanya soyayyarki da jin ƙai a zuciyar Mansur. Allah kar ya ba shi damar wulaƙanta ki." Kashe wayar na yi tare da fashewa da kuka. Haka na kwana cike da zulumi ina ta tunanin auren da za a ɗaura. Washe gari haka na tashi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Haka nake babu kuzari. Ga wani azababben ciwon kan da na tashi da shi saboda kukan da na kwana yi jiya. Ina kallon Mufid ya ɗauki wayata tare da tsomawa cikin ruwan tea ɗin da ke gaban shi. Haka na kasa dakatar da shi saboda tunanina ya yi nisa. Tagumi na yi da hannuwa bibbiyu ina ta saƙar zuci. "Hamida, lafiya kike?" Rufaida ta faɗa tare da tsira mata idanuwa. "Kwana biyu na lura kina cikin damuwa, ko dai jikin gwaggon naki ne har yanzu?" Gyaɗa mata kai na yi domin ni ma ina buƙatar zuwa ganin gwaggona. Wata 7 ba tare da na ganta ba. "To bari in dawo sai na sa direba ya kai ki ki duba ta." A hankali na ce mata, "Na gode, anty." Ɗan murmushi ta yi tare da fita. Wajajen 11 sai ga Mansur ya fito cikin shirin tafiya masallaci. Ya ci farar shadda sai sheƙi da walwali yake yi. Ga wani ƙamshi da yake bazawa. Kaina sunkuye na ji ya duƙo daidai kunnena yana faɗin, "Amarya bai kamata ta zauna a haka ba. Ki je ki yi wanka ki saka sabbin tufafi, tun jiya na ajiye miki su. Ki saki ranki domin yau babbar rana ce." Ni dai ban ce mishi komai ba don haushinsa nake ji daga shi har gwaggon. "Daddy, ni ma Hamida za ta saka min irin kayanka," cewar Mufid yana nuna kayan jikin Mansur ɗin. "Daga yau kar in sake jin ka ce mata Hamida, ka ce mata Mami ko Anty, ka ji?" Ɗagowa na yi na kalle shi kaɗan sannan na ce, "Ka bar shi ya kira ni da sunana." Wani irin kallon da ya auna mini ya sa na haɗiye sauran magana. Haka ya miƙe ya fita. Yau ko abinci ban iya ci ba. Ƙarfe 2 na tashi da Mufid da nufin zuwa yin sallah. Nan na ga ta'asar da ya min. Ciro wayar na yi tare da faɗin, "Mufid ɗina, shi ne aka tsumbula min waya cikin ruwan tea." Langwaɓar da kai Mufid ya yi yana kallon wayar. Haka na zare sim ɗina na je na shanya wayar a rana. Wanka na yi mishi na saka mishi kayan da ya ce yana so. Ai ko ya dinga shafa kayan yana dariya. "Mufid ɗina ya yi kyau sosai. Ga shi ba mu da wayar ɗaukar hoto, da na yi maka hoto ko? Daddyn Mufid ai yana da waya, zai mana hoto idan ya dawo." Ɗan murmushi na yi sannan na ce, "Bari na yi wanka na dawo." Kwanciya ya yi saman gado yana lumshe idanuwa alamun barci zai yi. Toilet na shiga na yi wanka tare da yin alwala. Ina fitowa sai ga Mansur ya yi sallama tare da turo ƙofa. Kafin in ɗauki himar har ya ƙaraso yana murmushi. "Gwaggo wai ta yi ta neman ki a waya ba ta same ki ba," ya faɗa tare da riƙe himar ɗin da nake ƙoƙarin sakawa. Mufid ya saka wayar a ruwan tea. Mansur ya ce, "Ke ma dai meye na sake ma Mufid waya bayan kin san shi da ɓarna?" Ya faɗa tare da kiran Gwaggo ya miƙa mata wayar tare da fita a ɗakin. Alhamdulillah, masha Allah, Hamida an ɗaura. Gwaggo, an ɗaura ko? Ba wani gyara ko kwalliya kamar yadda kowace amarya take yi. Babu nasiha ko huɗuba kamar yadda ake yi wa amare. Gwaggo, da mahaifana na raye na san ba za su taɓa yi mini haka ba.
Da mahaifiyata na raye na san duk zafin talaucin da muke ciki ba za ta taɓa yi mini irin wannan auren ba. Goggo, ba ki ji a ranki kin tauye ni ba? Kina ji kin aikata mini daidai? Ni ban yarda da soyayyar da kike iƙirarin Mansur na yi mini ba. Zuciyata ta fi karkata ga son cimma wani manufa nashi wanda idan har ya samu wannan abin da yake muradi, ban san yadda rayuwata za ta juya zuwa nan gaba ba. Duk ranar da Rufaida ta fahimci mijinta nake aure ba tare da sanin ta ba, me kike tunanin zai faru? Ba ki tunanin ta yi mini wani mugun abu? Mace ce fa da mijinta, sannan 'yar aikinta ta aure mata miji, kuma take zaune cikin gidanta. Kuka ne ya ci ƙarfina, na yi shiru ba tare da na ƙarasa maganar ba. Ƙarshe kashe wayar na yi, na haɗa kai da gwiwa ina kuka. Wallahi ban yi farin ciki da wannan lamarin ba ko kaɗan. Ban so wannan auren ba. Ta yaya ma zan fara rayuwar aure da Mansur ba tare da matar shi ta fahimci komai ba? Motsin shigowar shi ya sa na ɗago na watsa mishi jajayen idanuwana. Ina bin shi da wani irin kallo tsaf, na lura da rawar jikin da yake ta yi, ko ma menene yake wa rawar jiki ba zan taɓa yarje masa ba. Subhanallah, Hamida, me ya faru? Me kuma na kuka? Mansur ya faɗa tare da zama gefenta. Ina mamakin halayyar wasu mutanen ne da suke biye wa zuciya wurin aikata mata abin da take so ba tare da sun duba yanayi na cutarwar da za su saka ɗayar zuciyar a ciki ba. Hannuwanta ya riƙe tare da faɗin, ba zan taɓa cutar da zuciyarki ba, ki yarda da ni. Ku maza a lokacin da kuke muradin cimma buri babu irin romon bakan da ba ku yi wa mace. Bai ce mata komai ba, idon shi ya kai kan sim ɗinta, ɗaukowa ya yi tare da sakawa cikin wayar da ya siyo mata yanzu. Ki saka wayar a caji. Ƙala bata ce mishi ba, haka ya bar ɗakin cikin sanyin jiki. Ya lura ba zai taɓa shawo kanta yanzu ba, dole sai ya yi haƙuri ya shanye duk wasu maganganun da za ta faɗa mishi har ya samu ta sauko. Tunda na maƙala wayar a caji na yi sallah tare da kwanciya gefen Mufid, ban sake bi ta kan wayar ba. Sai da na ji dirin fitar motar kafin na yunƙura na tashi da saboda kaina da ya yi mini nauyi, idanuwana ma da ƙyar nake iya buɗe su. Wanka na sake wa Mufid domin ya ɓata famfas ɗin jikin shi. Ni ma wankar na sake yi, ina jin hajijiya na neman kada ni, amma haka na daure na fita na yi girkin dare. Kafin na gama wani zazzaɓi na ji yana neman kifar da ni, da ƙyar na daure na cije. Na jera komai kafin na dawo ɗaki na yi sallar magariba tare da cire wayar a caji na adana shi. Kwanciya na yi jikina na wani irin kakkarwa. Ina jin Mufid na ƙananun kuka amma ban iya kula shi ba. Jan bargon da na rufu ya yi yana ta kiran sunana yayin da nake jin muryar shi can sama. Lokacin da Rufaida ta dawo ta dinga ƙwala mata kira amma sai ta ji shiru. Ga kukan Mufid tana ji, dole ya sa ta shigo ɗakin nan. Ta iske Hamida kwance tana rawar sanyi. A'a, ba lafiya ne? Sama-sama na ji muryarta. Hamida, buɗe idanuwana na yi kaɗan na kalle ta tare da mayarwa na rufe. Anty, kin dawo? Na yi maganar murya can ƙasa. Sannu, bari na kira likita ya duba jikin naki. Mufid, zo mu je, ka ga Nani babu lafiya. Maƙe kafaɗa ya yi tare da riƙe bargon da na rufe yana kuka. Kai, taso mu je, likita zai zo ya duba ta. Kuka ya saka ganin za ta ɗauke shi. Anty, ki bar shi mana. Na faɗa tare da kamo Mufid ɗin. Fita ta yi tare da kiran doctor. After 10 minutes sai ga doctor ɗin ta shigo ɗakinta. Taɓa jikinta ta yi tare da faɗin, sannu, me ke yi miki ciwo? Ta faɗa tare da taɓa goshina. Ciwon kai, rashin kuzari. Duba ta likitar ta yi sosai tare da faɗin, ki rage damuwa, gashi har jininki ya hau. Lumshe idanuwana na yi. Hawaye na gangaro min ina ji ta tsikara mini allura tare da ajiye mini magunguna. Allah ya ƙara lafiya. A falo ta haɗu da Rufaida. Anty Rufaida, wani abu ake yi wa Nani na ga duk ta firgice har jininta na hawa? Mansur da ya kai loman abinci bakinsa take ya ƙware jin abin da likita ta faɗa. To fa, ikon Allah, hawan jini kuma? To Allah ya bata lafiya, ni dai ban san matsalar ta ba. Haka suka fito suna zantawa har likita ta shiga mota. Abincin da Mansur bai iya ci ba kenan. Ya miƙe tare da haurawa ɗakin shi. Shigowa ɗakin Hamida Rufaida ta yi, nan ta ga Mufid rungume jikinta suna barci. Tsayawa ta yi tana kallon su sannan ta saki murmushi. Wannan irin shaƙuwa haka, Mufid?
Ina ne ba lafiya? A barta ta huta ma an ƙi yarda. Rufe ƙofar ta yi tare da shiga nata ɗakin. Cikin dare Mansur ya shigo ɗakin Hamida. Lokacin ta farka tana kan sallaya. Zama ya yi kusa da ita tare da kwantar da kanshi kan kafaɗarta. Ban san abin zai kai ga haka ba, amma ki yi haƙuri, ya faɗa tare da ɗago fuskarta. Ƙaunarki ce ta sa na kasa haƙuri har sai da na mallake ki matsayin mata. Ki daina fargaba ko jin tsoron zan juya miki baya. Hamida, ba zan yi ko ɗaya daga cikin abin da zuciyarki ke ƙissima miki ba. Gobe Rufaida za ta yi tafiya, suna da bikin ƙanwarta. Za ta je Legas, daga nan za ta wuce Umra, kuma za ta tafi ne da Mufid. Za ta ce direba ya kai ki gida, ki yi kwana 2. Ɗagowa ne da sauri don na ji daɗin abin da ya ce, ko ba komai zan koma gida. Amma fa babu inda za ki je gaskiya. Za ki zauna a nan, zan kai ki inda za a yi miki gyaran amare. Kafin a gama sai na kai ki wurin Gwaggon. Da ka bari na tafi, wallahi ina son ganin Gwaggona. Na daɗe fa ban ganta ba. Shafo kumatuna ya yi tare da faɗin, za ki ganta, amma ba yanzu ba. Hannun shi na riƙe. Dadin Mufid, ba na son gardama. Kin san daren yau na da muhimmanci a gare mu. Sai dai kuma ba ki da lafiya, ba zan iya takura miki ba. Haɗa miyau na yi maƙut jin yadda yake shafa fuska na. To ni zan kwanta, na faɗa tare da miƙewa, don ban yarda da wannan kallon da shishshigewar da yake mini ba. Ninke sallayar na yi tare da cire himar ɗin jikina, don zafi nake ji tun da zazzaɓin ya sake ni. Juyowa na yi da niyyar zuwa kan gado, nan na buga kaina da ƙirjin shi. Ashe ya biyo ni ban lura ba. Nan ya riƙe ni sosai yana shinshinar wuyana. Ba abin da zai jiyo banda ƙamshin sabulun da na yi wanka da shi. Wani irin kissing ɗinta yake tun daga wuyarta zuwa fuskarta. Ban yi wani yunƙurin ƙwace jikina ba don na san ba sake ni zai yi ba. Kamar maye haka ya dinga bin wuyana zuwa fuskata da sumbata. Ƙarshe ya fara ƙoƙarin zame rigar jikina. A'a fa. Haɗa bakin su yayi nan ya shiga tsotsar bakinta tare da nufar gado da ita. Duk yanda ta so ƙin cire rigar haka ya saɓule rigar shiga. Ya cire jallabiyar da ke jikin shi. Tsoro ne ya cika cikina ganin yanda yake ɗaga shi daga shi sai ɗan wando. Kwantar da ni yayi nan ya shiga wasa da ƙirjin, duk yanda na kai ga son magana dakatar da ni yayi. Ni ba komai zan miki ba, ai na san baki da lafiya. Baki da kuzarin da zaki ɗauki lalurata. Ajiyar zuciya na sauke tare da mayar da kaina bisa filo. Na juya na kai duba na ga Mufid da ke ta barcinsa. Juyo da fuska ta yi tare da tsira min idanuwa. Nan na ga shi idanuwan sun canza tare da ƙanƙancewa. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa ba tare da na iya ci gaba da kallon shi ba. Hamida, ɗago ki kalli fuskar mijinki. Ki kalle ni da kyau, kin ji matata? Ɗan murmushi ne ya ƙwace mata wanda sai da dimple ɗinta ya lotsa. Yanayin da ya yi magana cike da sakarci kamar wani ƙaramin yaro. Farin ciki ya ji a ranshi ganin fara'a akwai. Murginawa ya yi da ita ta dawo saman shi. Hannuwan shi duka ya sa ya kamo ƙirjinta yana matsawa har da lumshe idanuwa. Shi ya san me yake ji da ya riƙo cikakkun dukiyar fulaninta. Kaiwa ya yi bakin shi ya fara tsotsar nipples ɗin. Wayyo Allah Dadin Mufid, ka bari mana don Allah. Ta faɗa murya na rawa. Juyar da ita ya shiga yamutsa jikinta ta ko'ina sai da ya latsa ko'ina tare da tsotsewa. Ya rage wa kanshi zafi. Sannan ya matse ta a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Tana jin yadda abu ke zungurarta yayin da take jikin shi. Bai bar ɗakin ba sai asuba. Da ruwan zafi ta yi wanka don dukkan gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata saboda yadda ya dinga squeezing ɗinta. Washe gari kuwa da sassafe sai ga Rufaida ta shigo ɗakin. Hamida, ya jikin naki? Da sauƙi anty. Yauwa, ki shirya min Mufid za mu yi tafiya, zan ɗan kwana 2. Idan kin gama kimtsa gidan direba ya kai ki gida kawai. Ga wannan ki wasu buƙatunki da shi kafin na dawo. Na gode sosai Anty Rufaida. Ki yi sauri ki shirya min Mufid don ban so ya tashi, kin san shi da rigima. Tana gama faɗar haka ta fita a ɗakin, kallon kayan da ta bata ta yi cike da sanyin jiki. Dole jikinki ya yi sanyi tunda kin kwana jikin mijinta.
Haka ta shirya kayan Mufid sannan ta tashe shi ta yi mishi wanka. Mansur ne tsaye a ɗakin Rufaida yana kallon yadda take shirya kayan da za ta tafi da shi. Rufaida, abin da kike yi fa ba kya kyauta min. Juyowa ta yi tare da kallon shi tana faɗin, Mansur, me na yi? Ni kenan kullum cikin laifi. Me kika yi? Tambaya ta ma kike yi? Kin san za ki tafiya, me yasa tuntuni baki faɗa min ba sai da tafiyar ta zo kike faɗa min? Ba dai na faɗa maka ba? Ai shi kenan. Na ma ɗauka wani abin ne ya faru. Biyo ni da jakar don na kusa makara kar na rasa jirgi na. Ta faɗa haka tare da ɗaukar handbag ɗinta ta fito. Cike da takaicin halayyarta ya ɗauko jakar ya biyo bayanta. A wurin mota ta karɓi Mufid tare da shiga motar. Dawowa na yi ɗaki, na tsaya jikin windo ina kallon lokacin da ta fito ta rungume mijinta suna sallama. Sai da motar ya fita a gidan sannan ya shigo. Ya shigo ɗakin Hamida yana faɗin, ki shirya zan sauke ki a wurin gyaran jiki. Gyaɗa mishi kai na yi sannan ya fita. Sai da na yi wanka sannan na yi breakfast tare da shan magani. Cikin kayan da ya ɗinka min na saka wani leshi da aka mishi ɗinkin doguwar riga bobo. Leshin fari ne mai ratsin golden tare da mayafin shi. Na saka takalmi tare da zama a gefen gado ina jiran shi. Ba jimawa kuwa sai gashi ya shigo. Tubarakallah masha Allah, ya faɗa tare da zama kusa da ita. Ina wayar da na saya miki? Ya faɗa yana kallon fuskarta. Shaf, na ma manta da batun wayar da ya kawo min. Miƙewa ne na ɗauko wayar tare da miƙa mishi ita. Baki yi amfani da ita ba kenan. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa ba tare da na ce masa komai ba. Ko wayar bata miki ba ne a canza wani? Girgiza mishi kai ne alamar a'a. Kunna wayar yayi tare da jawo ta jikin shi, kallon fuskar shi ne. Ai kuwa sai hasken kamara na gani, ashe jawo ni da yayi hoto zai ɗauka ni ban ma sani ba. A fuskar waya ya saka hoton tare da miƙo min wayar. Kallon shi na yi tare da kallon wayar. Hoton ko yayi bala'in kyau, musamman ma yanayin kallon da na yi mishi kamar wasu masoyan asali. Miƙewa ya riƙe da hannunta suka fita ta ƙofar baya. Nan ya buɗe min mota gidan gaba na shiga, shi ma ya shiga motar ya ja. Shagon jakunkuna da takalma ya faka, nan ya siya abin da zai siya ya dawo. Jaka ya miƙo min kalar golden. Kallon shi na yi tare da faɗin na gode. Gyaɗa mata kai yayi tare da jan motar. A wani babban shago ya faka, sannan ya juyo yana kallo na. Kuɗi ya saka min a jaka yana faɗin, ban sani ba ko za ki buƙaci wani abun. Na gode. Hannuwana ya kama yana murzawa. Za su yi miki komai na tsawon sati ɗaya, zuwa yamma zan dawo. Allah ya tsare hanya. Murmushi ya yi sannan ya fito tare da buɗe gefen da nake. Yana riƙe da hannunta har cikin shagon. Masha Allah Mansur, har kun ƙaraso kenan. Amarya, barka da zuwa. Yauwa sister, ga ta nan da yamma zan dawo ɗaukar ta. Don Allah a yi komai yanda ya dace. Sister ta ce. In dai wannan ne kar ka damu. Lokacin da ya juya yana tafiya matar ta ce, ba za ki yi mishi bye ba? Cike da kunya na sunkuyar da kai sannan na ce, Daddyn Mufid. Juyowa yana kallon ta. Allah ya tsare hanya. Murmushi ya yi mata tare da ɗaga mata hannu alamar bye. Kash, masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka na yau a nan za mu tsaya. Ni Shawanatu Abdullahi nake cewa da ku mu tara a wani sabon shirin.